United na fatan siyan ɗan wasan RB Leipzig Benjamin Sesko, wanda Newcastle ita ma ke son ɗauka. Sai dai ko da United za ta siya Sesko, sai ya zama wajibi ta siyar da 'yan wasanta domin kashe kuɗi daidai samu, wato financial fair play. A wani labarin kuma, kaftin ɗin Tottenham Son Heung ya yi ban kwana da ƙungiyar a wasan sada zumunci da suka yi da Newcastle a Koriya ta Kudu. Son ya kawo ƙarshen kaka 10 a Tottenham, wanda ta ɗauke shi a mataki mafi tsada daga Asia zuwa Premier League daga Bayer Leverkusen kan fan miliyan 22 a 2015, kimanin sama da naira biliyan 44 a wannan lokacin. Ya ci ƙwallo 133, shine na biyar a Tottenham da wannan bajintan da ba da 101 aka zura a raga a wasa 354. A ɓangaren hadadan 'yan wasanni kuwa, Tottenham na son siyan ɗan wasan Real Madrid Rodrigo mai shekara 24 domin mai gurbin ɗan wasa na Koriya ta Kudu Son mai shekara 33. Inter Milan na son siyan ɗan wasan Manchester United da Ingila Mason Greenwood mai shekara 23 daga Marseille. Ɗan wasan Manchester United da Argentina Alejandro Garnacho mai shekara 21 na son zuwa Chelsea, inda yanzu yake dako a ci gaba da tattauna yarjejeniyar. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.